Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Ga zaɓe da za a zo a yi na ƙarshe, mutane suna ta tsoro a ciki, suna ta abubuwa. To duka wannan yadda muka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka yi wannan lafiya, to wannan ma muna roƙon Allah ya ta fata, ya ta addu'a, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk wani tsoro da ake ji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari. Duka waɗanda za a zaɓa a gari ne na musulmi, kuma duk musulmi ne. Saboda haka kowa ya duba tsakaninsa da Allah wanda yake ganin shi ne a zuciyarsa, shi ne yake ganin daidai. In yayi mutum tsakani da Allah ya ga haka, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tozarta shi ba. Amma idan har mutum ya san cewa wanda zai zaɓa babu wata nagarta a tattare da shi, babu alamun kirki a tattare da shi, zai iya yin zaɓen kuma ya zunubi, domin ba nagarta ya bi ba, kuma bai taimaki al'umma ba. To amma kullum kamar yadda ake faɗa, duk wanda zaka zaɓa kar ka duba alaƙa, duba nagarta. In ka duba nagarta ka kuɓuta tsakaninka da Allah, in ka je kai zaɓen ma lada zaka samu, domin ijtihadi kai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk mutumin da ya ijtihadi ya samu daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya. Saboda haka duk wanda zai yi ƙoƙari ya ga cewa shi ya ga nagarta a cikin abin da zai zaɓa, in yi haka shikenan. Larura ce muke cikin ta, an ce dimokuraɗiyya za a yi. To irtikabu akafu darraini ne, waɗannan abubuwa guda biyu larure ne, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, ko kayi ko kayi, sai an ɗauki ɗaya. To ka taimaka a wanda kake ganin shine nagartaccen dan a rage. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka duk wanda zai yi yayi zaɓe tsakaninsa da Allah, kuma wanda ya je zaɓe yayi ya dawo tsakaninsa da Allah. Kada mutum ya kawo, ai waɗanda suke kawo cewa za a yi rikicin su suke kawo rikicin. Amma kar ka kawo rikicin ma, ka yi zaɓenka ka taho tsakaninka da Allah, ba wani abu da zai faru. Kawai mai ta gaya wa Allah, da izinin Allah za a yi zaɓen nan lafiya kuma a gama lafiya. Ba wani tsoro, ba wani zaɓe da zai zo wanda ba a tsoronsa a ƙasar nan, babu shi. Ba na shugaban ƙasan aka yi ta tunani ba, gashi nan an yi laƙwab kuma cikin ikon Allah an zauna lafiya, kuma haka za a ci gaba da zama lafiya. Saboda haka wannan ɗin ma za a yi shi lafiya kuma a gama lafiya. Saboda haka kowa dai ya kyautata niyya sai ya zaɓansa dan Allah, kuma ya zaɓi wanda yake so tsakaninsa da Allah. Amma kada mutane su sa ran cewa akwai rigima ko za a yi rigima ko za a yi tashin hankali. Babu wannan ma, kada a kawo shi, babu shi. Da izinin Allah duk wanda zai kawo wata fitina ko rigima a cikin wannan al'umma ta musulmi, Allah ba zai bashi nasara ba, Allah ba zai bashi dacewa ba. Kuma duk wanda zai yi, Allah sai ya tozarta shi, sai ya wulaƙanta shi. Domin dan me mutane suna cikin yanayi da halin da suke ciki, sannan wasu mugaye su zo su